Masu kallo, barkanku da warhaka. Wani kamfanin kasuwanci da ke birnin Hangzhou a gabashin ƙasar Sin yana ƙara himma a ƙoƙarin ɗaukar matakan biyan buƙatu bisa sauyin yanayin sayayya da ake samu a kasuwannin duniya. A cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. A ɗakin da aka keɓe domin sayar da kayayyaki kai tsaye ta yanar gizo na kamfanin, masu jagorancin aikin da suka zo daga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya da Japan da Afirka ta Kudu da sauransu suna fama da aikin tallata kayayyaki ƙirar ƙasar Sin, kuma sun yi nasarar sayar da kayayyaki da dama ga masu sayayya. A baya kamfanin ya fi mai da hankali ne kan kasuwannin ƙasashen yamma, amma yanzu ya sauya matakansa, inda yake ƙoƙarin sayar da kayayyaki zuwa ga kasuwannin da suka fi samun saurin ci gaba. Sauyin da kamfanin ya yi ya nuna cewa a halin da ake ciki yanzu, kamfanonin kasuwanci ta yanar gizo na ƙasar Sin suna yin ƙoƙari domin biyan sabbin buƙatun masu sayayya na ƙasa da ƙasa ta hanyar ɗaukar ƙarin ma'aikata daga ƙetare da samar da mabambantan kayayyaki. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.